الحمد لله القائل: قل يا أهل الكتاب تعالوا إلى كلمة سواء بيننا وبينكم ألا نعبد إلا الله ولا نشرك به شيئا ولا يتخذ بعضنا بعضا أربابا من دون الله فإن تولوا فقولوا اشهدوا بأننا مسلمون. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا من كلة وموجود لا من علة وغني لا من حاجة. وأشهد أن كل ملوك الأرض والأمراء عبيد لله لا يملكون الشبر لولا أن مالك الملوك أملكهم. وكل أقوياء الأرض ضعفاء عند الله لا يتحركون، حركاتهم وسكناتهم تتحرك بحول الله وقدرته. وأشهد أن كل أغنياء الأرض فقراء عند الله لا يجدوا ما يأكلون ويشربون لولا أن أطعمهم الله وسقاهم. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخليله، بلغ رسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، صلوات الله وسلامه عليه. وبعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan godiya da jinjina da yabawa sun tabbata ga Allah madaukakin sarki mai kowa mai komai, wanda ya hada fuskokinmu a daidai wannan lokacin. Muna jaddada masa subhanahu wataala irin godiya mara iyaka. Da kamar yadda muka sanar da yawa daga mabiya suka sani, zama mun tana da take. Takenta ita ce Jawahirul Ma'ani a mizanin shari'a. Wannan muna cikin halka ta 24 yau zamu yi insha Allah ta'ala. To Allah muke roƙo subhanahu wa ta'ala ya nuna mana daidai ya ba mu ikon bi, ya kuma nuna mana kura-kura mu ya ba mu ikon gyara. Matattunmu Allah ya fi musu, Allah ya rahamshe su, marasa lafiya mu Allah ya ba su lafiya. Mu kuma Allah ya sani mana lafiya mu, idan ta mutuwan ta zo Allah ya sa mu cika da imani. To ba tare da wata lokaci ba insha Allah ta'ala za mu je mu saurari wannan kasida tukuna, sai mu zo mu zarce ga abunda muka ce za mu faɗa, za mu yi magana a kanta. Kafin ma za mu shiga Jawahirul Ma'ani, akwai sokaci da karin haske cikin magana mu cewa Ahmad Tijjani bai taba yin maulidi ba, don na ga waɗansu sun shigo da wani abu daban, waɗansu kuma suna kira bayan kyaure. Shi yasa zan hawar da ita sama a yau kenan, idan tattauna a kanta sai in wuce kan Jawahirul Ma'ani insha Allah ta'ala, sai mu buɗe layin kira insha Allah.
مشعل في الوفاء، كان في عطفه لليتامى دفاع، حن قلبي له فاض شوقا إليه، ليس أرجو سوى شربة من يديه. الصلاة عليه والسلام عليه، للسماء ارتقى فأتى بالنقاء، وغدا وجهه نيرا مشرقا، كان من عفوه حين حان اللقاء، قال فلتذهبوا أنتم الطلقاء. مصطفى مصطفى
منبع للصفا، سيد الأنبياء، مشعل في الوفاء، كان في عطفه لليتامى دفاع.
حن قلبي له فاض شوقا إليه، ليس أرجو سوى شربة من يديه. الصلاة عليه والسلام عليه، كان في هديه منهجا وسطا، كانت تسعده بسمة البسطاء، سيد في الكرم قمة في العطاء.
مصطفى مصطفى منبع للصفا،
سيد الأنبياء،
مشعل في الوفاء، كان في عطفه
لليتامى دفاع. الصلاة عليه والسلام عليه، للسماء ارتقى فأتى بالنقاء، وغدا وجهه نيرا مشرقا، كان من عفوه حين حان اللقاء، قال فلتذهبوا أنتم الطلقاء. مصطفى مصطفى
منبع للصفا، سيد الأنبياء، مشعل في الوفاء، كان في عطفه لليتامى دفاع.
حن قلبي له فاض شوقا إليه، ليس أرجو سوى شربة من يديه. الصلاة عليه والسلام عليه، كان في هديه منهجا وسطا، كانت تسعده بسمة البسطاء، سيد في الكرم قمة في العطاء.
مصطفى مصطفى منبع للصفا،
سيد الأنبياء،
مشعل في الوفاء، كان في عطفه
لليتامى دفاع.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, wa ba'd. Kamar yadda muka faɗa a wannan zama da za mu tattauna kan littafin Jawahirul Ma'ani a mizanin shari'a. To, kafin mu tattauna, insha Allah ta'ala, zan yi sokaci da karin haske kan abin da ya shafi maulidi na wanda muka faɗa muka shafa da sau bila adadin yau kusan shekara 3 muke magana akan Ahmad Tijjani bai taɓa yin maulidi ba. To, da yawa daga cikin waɗanda su ‘'yan wannan tarikan ne suna maganganu a bayan kyaure, ma'ana ba sa hawa kan social media sanda mutum yake program don mu tattauna mu fahimci juna, ba za su yi haka ba, sai bayan ka sauka sai su kira ka suna magana a bayan ƙasa, bayan suna idiyayin suna da ilimi a wannan tarikar. To, duba da haka Na hawar da ita sama. Idan yi magana na minti 5 zuwa 10 haka, wanda idan muka buɗe layi zai sokaci, yana da dama, yana da hurmi ya yi magana kan wannan magana zan yi kan maulidi yanzu. Kana da wannan daman. Sannan sai mu dawo kan magana mu ta littafin Jawahirul Ma'ani a Mizanin Shari'a, sai nan ma mu tattauna. In ka ga dama shi ma sai kai sokaci a kai. To abinda na tura bana, maganganu da ake tura yawanci wanda aka yi ne shekara ɗaya biyu da suka gabata, wani shekara 3 ne ya gabata. A bana dai ban yi ba magana akan Ahmad Tijjani bai taɓa yin maulidi ba, face kawai wannan hoton na tura kamar wannan kenan. Ita ce kawai abin da na tura game da maulidi bana. To wannan hoton ita ta sa an cece kuce da yawa a kanta, an kira, an yi zage-zage, wurinsu sun yi magana ta ilimi, wurinsu kuma sun je kan shafinsu sun yi maganganu da dama, kowa dai na jin su akwai su. To shi yasa yanzu ita manar hawar da ita sama, wanda yake da ta cewa akan wannan maganar, akan wannan fotor, ba abun da zai hana shi ya kira ya magana a kanta. Kamar yadda kuka ga rubuce, na ce babu bikin maulidi a Tijjaniya. Kaga ni ba dan Tijjaniya bane ba, amma wanda ya haifu yana kan wannan tafiyar ta Tijjaniya, sannan kuma gidansu ne, kamata sai in na buɗe layi yayi magana akan wannan rubutun da na yi, cewa na babu bikin maulidi a Tijjaniya. Ban sai a haka ba, sai na ce Sheikh Ahmad Tijjani na ɗaya kenan, shine Za'im, shine wanda ya kawo tarikar. Sannan na biyu na ce khalifar farko Ali Harazimi kenan, shine halifan farko a Tijjaniya. Sannan kuma na uku na ce iyayen Sheikh Ahmad Tijjani, don dukansu malamai ne. Sannan na huɗu na ce malaman Sheikh Ahmad Tijjani su ma akwai su da dama daga cikin malamansa wanda da yawa na san su, wayanda ya yi karatu a gurinsu, waɗansu ya yi karatun Kur'ani a gurinsu, waɗansu kuma ya yi karatun fikuhu a gurinsu, waɗansu kuma ya yi karatun da abun da ya shafi a cikin littafin fiku din ne, kamar su Risala, Muktasar, Muqaddimatu Ibn Rushd da Al-Ahdari. Na san su, irin su Muhammad bin Muhammad At-Tijani, irin su Isa Ba'akar Ad-Damawi ko Al-Madawi, irin su Al-Mabruk Ibn Ba'afiya, irin su Muhammad Al-Makuni da sauransu. Wayannan da yawa daga cikin su malaman Tijani ne, da ma sauran wanda ba ambace su ba. To wayannan duka ba su taɓa yin maulidi ba rayuwarsu, su ne na kawo. Sannan na kashe na kawo yaran Ahmad Tijani irin su Muhammad Habib da sauransu, ƴaƴansa ne, na ce ba su taɓa yin maulidi ba. To wannan magana da na faɗa bai kamata ba matsayinka na Tijaniya wai ka zo kana sumbatu, ka kira kana zagi, kana mai cewa ina ruwanka da shi Ahmad Tijani, in bai yi ba, in ma yayi kai za ka yi ne, kaza kaza, kai ba ka da wani aiki ne, kana raba kan mutane. Irin dai maganganun kawai suka kira suna surutu a kai. To ni ban yi magana ba na Ahmad Tijani bai yi maulidi ba kan wai na yadda da shi. Ni ban yi ba don na yadda da Ahmad Tijani. Ba wani abun da nake ibada da shi wanda Shehu Tijjani ya faɗa har na samu ƙarfin gwiwa a kai, ko ɗaya babu. Ko ɗaya a addini na babu. Ba inda na yarda da shi na ɗauki wani abu da tare da shi ina aiki da shi, babu. Ban yi ba don na yarda da shi. Na yi ne don ku kun yarda da shi. Ku kun yarda da shi ne. Shi yasa na yi muku magana da yaren da za ku iya fahimta. Da wannan yaren na yi muku magana. Sannan kuma na yi magana ne don akwai wanda daga cikinku, daga cikin malamai kenan na Tijjaniya, ya rubuta a littafinsa, ya rubuta a littafinsa yana mai cewa duk wanda yake da iko ya yi maulidi, ya yi bikin maulidi, ya tara mutane, ya yi bikin maulidi tukunna ya ke yake kafiri ne. A littafi, ina da littafi yanzu haka, in tafiya ta tafiya zan kunna wa duniya ta kalla. Cewa ya wanda yake da iko na ya tara mutane, ya yi bikin ma'aiki tukunna bai ba, ya ce kafiri ne. To, sannan kuma ɗaya daga cikin malamansu na wannan zamanin, duk da tarifin nasa ne a duniya babu, a littafi babu, Ya ce duk wanda baya maulidi shi baya ganin musu musulmi ne, duk wanda baya maulidi kafiri ne. Sai ya ce maulidi shine mujarrad son annabi. To wannan tarihin a duniya ba wanda ya yi, shine kadai kawai yayi. Kuma yin shine ma ƙofa abu ne na abubuwa da yawa dai za mu tattauna a kai insha Allah. To shi yasa na yi wannan maganar, na ce Ahmad Tijjani bai taɓa yin maulidi ba. Ai ba gidanmu ba ne, ai gidanku ne. Ai cewa kuka yi wanda baya yin kafiri ne, wanda yake da iko bai yi ba baya yi kafiri ne. Na ce to ga shehun kuma bai taɓa yi ba. Shin baya son annabi ne? Baya da ikon yayi maulidin ne? Baya da ikon ya tara mutane ne? Duba da haka na yi wannan maganar. Shin ko kuma bai fahimci ayar da kuke iddiyayi da ita bane? Bai fahimce ta bane? Aya da kuke cewa kul bi fadlillahi bi rahmatihi fa bidhalika falyafrahu, ayan nan bai santa bane? Shin ko ya taba magana akan wannan ayar ko bai taba magana akan wai ayar ba? Duk tambaya ne fa a ciki, duk tambaya ne fa. To shi bai yi ba, iyayensa ba su yi ba, malamansa ba su yi ba, almajansa ba su yi ba. Sannan kuma halifansa na farko Ali Harazimi bai taba yi ba. To akwai magana na yi wancan shekara 3 ko 4 baya can, yau shekara kamar 4 haka na yi maganar, na cewa Ahmad Tijjani maulidin da yake yi ya sha bamban da wanda ake yanzu, amma kuma wancan da ba shi ne yake yi ba, yana sa aje a yi, amma shi bai taba yin maulidi ba. Na yi wannan magana shekara 4. To da na yi wannan magana shekara 4, zagayar shekaran gaba sai na fita na yi magana cewa shekaran baya na ce Sheikh Ahmad Tijjani yana sa a yi maulidi, amma shi bai taba yi ba. Na ce wannan magana ma na shafe ta, shi bai yi ba, shi bai sa an yi ba. Kaga akwai nasikh a cikin wannan maganar, akwai mansukh. Nasikh shine shi bai yi ba, bai kuma sa an yi ba. Mansukhun shine bai yi ba amma ya sa an yi. Ai huriya ce, ai ƙofa ce, kuma farfajiya ce, majal ne na wannan maganan. Ilimi ne yake sa mutum ya yi wannan maganar. Yanzu misali, kuna da dama, kamar yadda na ga daga cikin ku a shafin da muka bari, na ji yana da aka na yi wannan tambayar bayan na sauka ya hau, kuma malami ne a duniya, malaman Hausa social media, wai yake cewa Ahmad Tijjani ba ma ba ya ba ma ya ma sa an yi. To wallahi tallahi rantsuwa musulmi kenan. Wannan maganar na cewa ya sa an yi a guri na a baki na suka ji, a guri na wallahi a baki na suka ji. Kuma zan kara haska a duniya yanzu gurin, kuma zan sai a matsaya ta cewa wannan riwaya bata inganta ba, shi yasa bai yi ba, bai sa an yi ba, bai yi ba, bai sa an yi ba. Inda ya sa an yi, da abubuwa da yawa yake biyo baya ga wanda zai biyo ya ga ya iya gidansu. Bari kuma kara haska duniya gurin inda na shafar yau shekara 3 baya, ina ga ko shekaran baya mana taba gurin, yau mana kara taba gurin tukuna sai wuce gaba. To a littafin Kashful Hijab na Sukairij za ku kalla shafin ta farko kenan. Kun ga Kashful Hijab na Sukairij. Wannan littafin Kashful Hijab kun ga ba, amman talaka ma Sheikh At-Tijani min al-ashab. To a wannan littafi na Sukairij kun kalla Ahmad bin Alhaji Al-Ayyashi Sukairij. To a shafi ta 54 kun gaba kaman babu guda ne ya sa ina nuna muku don kusan na san gurin, kuma duk zamanin na yi wannan maganar. Kun ga babu guda ya kawo al-ihtifal bi maulidin nabi fi zawiya. Kun gani ba babin da ya buɗe yin bikin maulidi a zawiya, sai ya ce Wa amma lailatul maulid sharifi faqad istahsanaha sayyiduna radiyallahu anhu li ashabihi. Waye daren bikin maulidi, shehinmu Shehu Ahmad Tijjani ya inganta wa mabiyansa. Kun ga kaman ma ingantawa ma daga gare shi ne, ba daga wani hadisi ko aya ba. Ya ingantawa mabiyansa. Wa haddahum ala qiyamiha, ya kuma zaburar da su akan su tashi su sai akan bikin maulidi. Sai ya ce wa kada balagana ala lisani sai ka da hakika yayi so mun a harce, tabbatacciyar harce wanda ba kokonto akai. Wa wajadtuhu muqayyadan ala alwali salih sayyid al-arabi ibn sa'ih, kuma na same shi a kayyade, ba mutlaq ba kenan, a kayyade ya ce a gurin alwali salih. Annahu qala hadathana shaykh alhaji Abdul Wahhab al-Ahmar radiyallahu anhu qala mashayna lidari maulana Shaykh Tijani. Muka tafi gidan shehinmu, maulanmu Sheikh Ahmad At-Tijani. Yaushe? Sai ya ce lailata al-Eid an-Nabawi al-Ashraf, dare maulidi kenan. A wannan dare muka tafi gidan Sheikh Ahmad Tijani ala adatina fi layali al-a'yad wal mawasim, kamar yadda yake al'ada mu dama kowane dare na idi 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 da in ya zo wajen bukukuwa dole muna zuwa gidansa. Sai muka tafi a shiyatan nahari, a dare yamma kenan haka. Nanzuru ma ya amuruna bihi, muna jiran me zai umarce mu da shi a Sheikh Malami, min al'amali bihi fi hadhihi al-layla al-mubaraka, me za mu yi ne a wannan daren, shi yasa muke zuwa gidansa. Wato su a daren maulidi ma ba san me za su yi ba, sai ma sun je gidansa me za su yi ne su tambaye shi. Ba su san me za su yi a daren ba, sai su je su tambaye shi me za mu yi a daren nan. Lokacin da muka tafi, walam nuhayyi ko walam nuhayya min umuri zawiya shay'an min al-masabih wal shamu wa ghairi zalika. Lokacin muka tafi ba abu da muka tanada na lamarin zawiya muka gyara na fitilu da abun haske, block da fitilu da sauransu. Ba mu gyara komai ba, ba mu kunna komai ba, haka kawai muka tafi gurinsa. Me yasa muka ba mu kunna wuta muka tafi bayan daren maulidi ne? Yace li anna kunna hayya ana zalika fi lati sabi min wal 20 min Ramadan. Abun da yasa a daren 20 27 cikin Ramadana mun zo mun ƙawata masallaci ba da ma sha'allas masabiha, baya mun kunna fitilu muka kunna block, amara na bi ittifa'iha wa shaddi zawiya. Yace da mu a daren 27, ya ce mu kashe fitilun nan gaba ɗaya, mu kulle zawiya, mu tafi. Kaga ba su yi sallah ba na 27 a zawiya. To duba da haka sai muka ki kunna wutan a wannan fa khifna, tsoro muka ji, an ya fa'ala ma'ana misa zalika fi hadhihi al-laila, kare mana irin wannan din a wannan daren. Shi yasa sai ba mu yi ba muka tafi. Afon ina zuwa. To duba da haka sai muka tafi gidan ba mu kunna wutan ba. Sai ya ce walizalika, duba da haka sai ba mu sai ya umarni tukuna za mu zo mu gyara. Summa lama aradna al-khuruja, sanda muka so mu fita, min indi sayyidina radiyallahu anhu, guri malami, kala ya ce da mu aina turidun, ina za ku, ina za ku? Wa kunna, muka ce li mahallina, ai za mu tafi gidajenmu, za mu tafi gurarenmu. Wato fa daren maulidi ne, sun zo kuma yayi musu umarni su je su yi maulidi. Da suka ji bai umarni ba, sai suka fara zuwa gidajensu, tunda bai umarni ba yanzu ba maulidi. Girmama annabi na ma kuma tunda shehu bai magana ba, babu. Fakara sai ya ce hal tamshuna li zawiya, shin za ku tafi zawiya? Fa kunna li ayi shay'in ya sayyidina, me za mu je mu ya zawiya kuma? Fakara ya ce da mu hazihi lailatul eid sharif, wannan ayi dare ne na babban halitta, na ma'aiki ne, babban dare ne wannan na maulidi. To duba da haka fasiru, ku tafi, ku je ku raya lailatakum hadhihi, wannan daren maulidi nan ku je ku raya ta. Da me za a raya? Bis salati alaihi sallallahu alaihi wasallam wa madhihi Waqra'u hamziyatal Busiri. Ku je ku raya daren nan, daren maulidi, da abubuwa guda uku. A lokacin na yi wannan maganar, na ce riwaya na inda ta inganta da karanta sira a wajen maulidi Shehu ya hana, karanta Qur'ani a wajen maulidi Shehu ya hana, karanta komai kuma bayan buwana guda uku a wajen maulidi Shehu ya hana. A nan za ku kalla gashi na inda riwayan ta inganta da kuwa kun samu matsala gurin da kuke yi maulidin. Bugu da kari ma, a littafin Adratul Kharida, shan mutum ya ce ko wajen biki ne, duk wani irin biki inda akwai an kunna wuta wuta wuta, globe globe, a inda ba buƙata ba, to kar kowa ya tafi gurin. To kun ga nan ya ce a raya daren da me? Da salatin annabi, da kuma me? Da yaba annabi wajen karanta kasida kawai kadai kawai zai bayyana maka, da kuma karanta hamziya na Busiri. Wannan guda uku kadai za a ji a raya daren da shi. Fakala sai ya ce, fakala Sayyidi Abdul Wahhab Abdul Ahmad, ya ce da shi li Sheikh, ya ce da Ahmad Tijani: ya sayyidi, nakra'u al-hamziya bin nashid aw ghairihi bima yasta'miluhu al-madihuna lahu sallama biha. Da Allah za mu karanta wannan hamziyan Busirin kamar nashid haka, kamar waƙa waƙa haka za mu yi ne, kamar yadda mutane suke yi suna annabi salati da ko yaba shi haka za mu yaba shi, mu ma mu raira ne mu yi, wa gairi min al-amda, da kuma wani sabuwan da suke yaba annabi da shi, irin shi haka za mu karanta kamar waƙa haka ko yaya? Fa qala lahu shaykh radiyallahu anhu: iqra'uha kazalika, ku karanta ta haka din. Summa kala, sana sai ya ce: ya sayyidi, fa iza kammala, idan muka gama karanta salatin annabi da kasidu kasidu da hamziya ta Busiri, hal nazkuru shay'an amla? Za mu karanta wani abu kuma bayan haka, irin su siran annabi da sauransu za mu iya karantawa ala hay'ati zikril juma'a, kamar irin hay'an zikirin da muke na juma'a, irin shi haka ko za mu yi? Sai ya ce: la tazkuru, kar ku karanta komai, kar ku yi zikirin komai, kar ku ambaci komai. Inna ma hiya lailatun, kawai irin wannan daren dare ne na me? Yusalla fiha ala nabi sallallahu alaihi wasallam, salati kadai kawai a wannan daren za a yi, wa yumdahu fiha la ghair, salati da yaba annabi wajen kasida, koma bayan haka ba komai. Wala mahalla lizikri ko wala mahalla zikri, wannan ba gurin zikiri ba ne. Kaga shau inda riwaya na ya inganta fi laila, wannan daren ba maganan zikiri. To inda riwaya na ta inganta da kuwa kun samu matsala a ita, amma ita ma da kanta cewa na bata inganta ba. To kaga inda gojen ku ne da gidanku ne da kun san gurin, ai da ku fito ku zo kawai ku ce kai ne ka jahilci tarika, kai ne baka sani ba, baka karanta ba mana. Shehu Tijjani ya taba yin maulidi, je ka duba Kashful Hijab, shafi kaza, babi guda ka buɗe kaza kaza. Wannan duk ƙofa ne na buɗe muku, sai kuna iya zuwa da irin waɗannan din, sai ku tattauna a kai, sai a ganin cewa eh, lalle gaskiya ne fa, ashe bikin maulidin akwai, mu ne dai kada kawai ba mu gane ba, da kuwa haka zai faru. To wannan maganar shine kada sokaci da karin haske na zan yi akan Ahmad Tijjani bai taba yin maulidi ba. Yana na rubuta kenan ma, yanda ma na rubuta haka kawai na rubuta, ku kalla, kun gani, babu bikin maulidi a Tijaniya. Menene Tijaniya? Sai ka buga mu tattauna me Tijaniya. Sai na kawo ka san me Tijaniya, nace na kawo Shehu Tijani, na kawo khalifan farko, na kawo iyayensa, na kawo malamansa, na kawo yaransa. Sai na ce duk ba su taba yin bikin murnan haifuwar annabi ba. Wannan shi abin da na faɗa kenan, gashi a rubuce kana kallo. Sai ka buga, sai mu tattauna a gidanku akwai. To wannan shine. To baya ga haka kuma, yanzu mun kammala wannan chapter. Sanda na buɗe layi, kana da hurriya kai magana a wannan janibin. Na ɗaya kenan. Na biyu kuma sai mu dawo littafin Jawahirun Bayani a Mizanin Shari'a. Shi ma kafin mu shiga, akwai da yawa daga cikin 'yan bidan da suka kira akan Jawahirun Bayani a Mizanin Shari'a, zango ko zama ta 22, zama na 22 wanda muka yi, zama na 22, yanzu muna 24 ne, zama na 22 Sanda muka tattauna akan an rubuta Jawahir Ma'ani cewa annabi da annabawa suna bin son rai, muka karanta guri muka tattauna. To akwai yan bida kamar biyu zuwa uku haka da suka kira bayan na sauka haka, na ce in hawa mu tattauna, kuma suka ki. Sannan kuma akwai Ahlus Sunna da suka kira, su ma suna da dan shubuha shubuha haka game da alfas da aka samu cikin wancan abun nan din, lafazin da muka amfani da shi ko shau ya yi amfani da shi a kanta. Na gane da su, na ce to zan kara hawa na yi magana a kai. So da yawa dama ni irin karatu nan kenan, idan zan yi karatu ba na fita da makamai na gaba ɗaya. Wannan ‘yan bida an ba ku sani ba ku sani, in ma kun sani to ku riƙe abunku. Ba na fita da makamai na gaba ɗaya. Zan dan haska maka haka. Wani abun ba zan yi magana ba don abu biyu. Ba zan yi magana ba don wani ya kira, sai mu tattauna da in samu daɗin tattaunawa da shi, sai ya san bai san gidansu ba ko ya san gidansu, duniyar ta sani. Na biyu kuma, idan na shiru akan abun da na binne a kasa, ban yi magana akan ta ba, har aka tashi ba wanda ya kira ya musanta, to sai ta zama wani zama na musamman a kanta a wani kuma lokacin. To sannan nake magana Jawahir Ma'ani zama na 22 da nace an ce annabi yana bin son rai, wanda kuma kalmar nan baya cancanta a jingina wa annabi. Imam Qurtubi ya yi surutu a kai. Sai aka zo aka yi wani magana cewa an da ya magana a gurin an mutaba'atil hawa, wa inna ma huwa fi'lun sadara an mutaba'atil hawa. Da tunda ya sa ya ce an mutaba'atil hawa, to aiki ne wanda yana faruwa ba da bin son rai ba, da barin bin son rai yake faruwa. Wai wannan an din an na bari ne, an mutaba'atil hawa, barin son rai ne yake sa a sa hakan ya faru. To sai suka buga suka tattauna akan wannan. Sai na ce musu to yi ta magana shi ma dan sunna ma na ganar da shi, shi ya gane. To sai na ce to me zai hana hau mu hawa sama mana? Idan muka hau net sai ku ce zaman ka na kaza, lafazin da ka yi amfani da shi baka gane larabcin ba, larabcin ba haka take nufi ba, cewa haka yana ma huwa fi'lun sadara an mutabatil hawa. Wannan an din wai har da shi wannan dambinan kama misalin cewa wai man ragiba an sunnati, me ma'ana an sunnati? Nace mishi to in aka ce an Aisha, shi kuma me ma'ana an din? To dai ba ma wannan duk dogon zango ne. A larabci, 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 ba ku kuce kun iya larabci ba, ba kuna cewa ba mu yan izala ba mu iya larabci ba ba. A larabci ba cewa sadara an kaza da bari. A duniya babu larabci, duk duniya ba larabcin da za ce maka hadha fi'lu sadara an kaza, kuma ce wai bisa barin abun ya faru. A duniya larabci ba wannan, a duniya larabci kwata kwata babu, babu a duniya larabci. Kuma wannan ma nashi na Jawahiru Ma'ani da muka yi magana akan ta ma, siyakin tana karya ta wannan din. Siyakin ma kadai kawai tana nuna mana cewa wannan yadda suka fassara cewa an na bari ne ba ta daukawa kwata-kwata. Za ka littafin misali Taisirul Azizul Hamid fi sharhi Kitab Tauhid. Wannan yana kan littattafan da zan da taba da suna suna da yawa. Littattafan da suke nufi cewa sadara an kaza a larabci ba ta ɗauka bari, duniyar larabci babu. Sannan na Jawahir Ma'anin siyakin ma ya karya taku. To littafin nan na Suleiman bin Abdullahi bin Muhammad bin Abdul Wahab ya kawo juzuyi na farko shafi 611, ya yi maganan Ibn al-Qayyim alaihi rahmatullah akan idan ka jake maka sadara an kaza ba bari bane, shi ya haifar da wannan din. Har ya buga misalin wa inna zalika innama sadara an mashi'atin, an mashi'atin mujarrada, an hikmatin wa gayatin matluba, huwa ahabu ilayya min quwwatiha wa kaza kaza, ya karasa magana. Sannan kuma Fathul Majid sharhu Kitab Tauhid irin shi kuma shi ma aka kawo a gurin aka nana ta juzuyi na farko kenan, Shafi 457 a cikin al-Irshad ila Sahih al-I'tiqad, al-Irshad ila Sahih al-I'tiqad war Radi ala ahli shirki wal ilhad na Sheikh Fauzan alaihi rahmatullah, shi ma juzu'i na farko shafi ta 84 ya kawo wannan magana ke wa zanna anna zalika inna ma sadara an mashiyati mujarrada, irin wancan da ya kawo. Littafin Ar-Raddu ala man zama falasafa, Ar-Raddu ala man azzama al-falasifa al-mulahida ko al-mulahada, Ibn Sina, Ar-Razi, Al-Farabi wa ashyahum, ya kawo na Sumair al-Maliki, ya kawo wannan magana larabcin nan. Sadara an kaza, sai a ce sadara anillah, innal ilma innal alim innama sadara anillah bi tariq al-ijabi la bi tariq al-ikhtiyar, ako kuma alam wa anna la illa wa anna laha wal mashi'a ta kai al-ikhtiyar wal mashi'a, ya kawo asadara an kaza ba bari ba ne. Sannan littafin as-sawa'iqul muhrika ala ahli ar-rafd, rawafida yan shi'a kira, shi ma ya kawo sadara an ta'wilin, da sharhu kitab at-tauhid na Gunayman ya kawo cewa sadara an kaza a koda yaushe yana nuna cewa daga wannan abun ya faru. Ni irin shi ma da yawa ne. Ni ban taba ji ba a duniya, ban taba gani ba wani malamin duniya ya ce wai sadara an kaza wai bari. Ni a duniya kaf wallahi ban taba ji ba an ba yan bidan nan ba. Kuma siyaki mafa ba ta ɗaukawa. Kuna kuke cewa kun yi larabci. To a kanta za mu gina daga dan uwanta da ba mu faɗa ba, ita za mu aza a yau za mu magana a kanta. Kuma har ila yau tuhuman ma'aiki ne sallallahu alaihi wasallam da abu da bance bai cancanta ba gare shi, tuhuman annabawa ne bil umum, abun da bai dace da annabta. Shi aka samu a Jawahir Ma'ani, sha mutu ya jingina wa annabi da sauran annabawa kaf, abunda a ilmance ana jingina wa 'yan shirka ne, masu yin shirka ake gayawa, 'yan bid'a ake gayawa. Amma shan mutu ya gaya wa annabi da sauran annabawa kaf a Jawahir Ma'ani. Shi ma din idan kai ka iya larabcin, tunda mu jahilai ne ba mu iya larabci ba, tunda ku kun iya larabci, shi ma sai ka bugo ka gyara larabcin, sai ka ce ba haka ba, abu kaza ake nufi, ko ka ce ba inda aka ce in an yi amfani da shi akan mushrikai ake yi, akan yan bid'a ake yi. Yana ma a akwai wajihi mai kyau, akwai fuska mai kyau wanda ko da an faɗa ma ana gaya wa wanda fuska ce wannan da mai kyau. In ka da akwai fuska mai kyau, sai ka zo mu tattauna. Amma mu cewa muka yi sha mu Tijjani a wannan lafazin da ya amfani da shi ya ci zarafin annabi, ya ci zarafin annabawa bil umum, bal ba ma annabi da annabawa ba, har waliyai ma ya ci zarafin su a wannan maganar. Duk da ma a babin waliyai din kana da ƙofa, shi na bar maka, kana da ƙofa da zaka yi kai suku a wajen shi ma guri ɗaya ne a duniyar tarihi kaf, a cikin suratu at-Tauba, Qur'ani, in ka iya kenan a kowanne gurin, ba ma buƙatar da gurin. Ni damuwa ta annabi da annabawan da aka jingina wa su ne kaɗai abun da zan yi magana a kansa. To wanda yake littafin Jawahirun Ma'ani na Darul Fikri, kada ya tafi da nisa, shafi 13 kafin maka fara babi, ka buɗe shafi 13 ka ga abun da aka jingina wa annabawa wanda kwata-kwata bai halatta ba. A jarumi annabawa bai halatta ba, kuma za mu kawo dalilan rashin halaccinsa. In kuma kana da Darul Kutubi Ilmiya, shafi 16, kaga guda uku tsakaninsu. Darul Fikri shafi 13, Darul Kutubi Ilmiya shafi 16, sai ka buɗe. Sannan kuma bayan haka idan kana da Darul Haya, shafi 101, shafi 101 za ka buɗe. To bari ku kalla daga Darul Kutubi Ilmiya. Kun ga Darul Kutubi Ilmiya shafi 16. Kun ga Jawahirul Ma'ani wa Bulugul Amani fi faidi Sayyidi Abil Abbas Tijani radiyallahu anhu. Wai ma'ana sayyidi din fa nake magana, ni ba sayyid na ba ne, shi yasa na ce wai kar ka zo ka ce an ce radiyallahu anhu ne wai. To kaga juzu na farko muke magana akai. Kun ga Darul Kutubi Ilmiya shafi 16, 16. A wannan shafi Kuma daidai wannan gaba a nan za mu tattauna. A nan ne malam ya ci zarafin annabi da sauran annabawa bil umum. To, kun ga wannan maganar? A wannan wajen, kamar da za ku kalla, ya ce, wakala aidan, Sha Mutujani ya ce, wa kada jarat sunnatullahi ta'ala fi anbiya'ihi wa asfiya'ihi. Kaga ya haɗa da annabawa. Sunnan Allah ta gudana akan annabawa da zababbun bayi. Sunnan Allah wa kada jarat, kaman kaga an daɗe ana yi. Wa kada jarat sunnatullahi ta'ala fi anbiya'ihi wa asfiya'ihi. Sunnan Allah ta gudana akan annabawansa da zababbu. Menene? An yusallita alaihimul khalqa. An yusallita alaihimul khalqa, ya sako musu halittu, su dabaibaye su, su addabe su, su addabi annabawa da waliyan. Fi mabda'i amrihim, a farkon lamarinsu, wa fi hali nihayatihim, a kuma ƙarshen lamarinsu, wa fi hali nihayatihim, a kuma ƙarshen lamarinsu, su dabaibaye su, su addabe su, su saka su gaba. To me yasa a sunnan Allah, wato ba so ɗaya ba, ba so biyu ba, Allah yana ta yi hakan ga annabawa da nagartattun bayi? Allah yana ta yi, yana sako musu halittu daga mutane su sa annabawa nan a gaba, su sako waliyan nan a gaba. Me yasa yake musu haka? Sai yake kullama malat qulubuhum li ghairillah. Ga inda ci zarafin annabawa. Kullama malat qulubuhum li ghairillah, duk sanda zukatansu ya karkata ga wani Allah. Zukatan annabawa ba ta karkata ga wani annabawa, ba ga wani Allah. Zukatan annabawa ba ta karkata ga wani Allah. Menene ma'anan karkatuwar zukata zuwa ga wani Allah a gurin malamai? Nan ma za mu tattauna ta. Menene karkasuwa ko kuma maganganun malamai idan suka ce zuciya ta karkata ga wani Allah, li ghairillahi? Nace muku in ma shirka ne, wa in ma biɗa ne, shi ake gaya wannan maganar. In ka ja ta maka zuciyan wane ta karkata ga wani Allah, to in ma shirka ne, wa in ma biɗa ne. Kullama malat qulubuhum li ghairillah, idan zukatansu ta karkata zuwa ga, kaman maso da yawa yake faruwa, ya ce kullama, kuma ya ce maka jarat sunnatullahi, kama abun yana faruwa sau da yawa ga annabawa, yana faruwa sau da yawa ga waliyai. Duk annabin da ka gani mutane sun sako sa gaba, sun addabe shi, to wannan annabin zuciyarsa ya karkata ne ga wani Allah, shi yasa. To wannan magana ba haka ba ne, kuma babban kuskure ne. Sai kuma ya ce summa takunu dawlatu wan nusratu lahum, sannan kuma juyawar amari, daular magaba da garin da taimako ya zama wasu nasu ne. Akhiral amri, a ƙarshen lamarin su ne da nasara. Yaushe hakan zai faru? Iza akbalu ala Allah ta'ala, idan suka da karkatar da zukatan zuwa ga Allah, suka bar wani Allah suka dawo ga Allah, zuwan ma kuma kullal ikbal, zuwa mai gaba ɗaya kawai su zo bil kulliya tukunna, sai su samu nasara, su samu daula, sai su zauna a haka. To wannan maganar cin zarafin annabawa ne, cin zarafin annabi ne da annabawa. Malaman duniya sun tattauna kan karkatuwar zuciya zuwa ga wani Allah, mai mananta. Suna amfani da siyaki kala biyu, su ce malar kulubuhum li ghairillah ko ila ghairillah, ko su ce in sarafatil qulubu ko in sarafat qulubuhum li ghairillah. Suna faɗa wannan kalmomin guda biyu.
Amma duk inda ka kalla tana magana akan ko biɗa ne ko kuma tana magana akan shirka. To irin wannan siyakin baya cancanta da annabawa. Zan kawo maganganun malaman sufaye akan autad, wanda ya kai matsayin autad, aka ce zuciyarsa irin zukatan annabawa ne, ba ta damuwa da duniya, duniya ba ta rudanta, ta yi fana'i ga Allah, ba ta san komai na duniya ba. To idan wannan shine tarihin da kuka bawa zukatan autad, kuma kuka kamanta da zukatan annabawa, to ta ina kuma a yanzu Allah yana jarraban kowane annabi lokaci zuwa lokaci, inda ya kaga an addabe su, to zukatan ne suka karkata zuwa ga wani Allah. Me yake nufi da wannan maganar idan an ce zuciya ta karkata ga wani Allah? Kamar yadda Ibn Qayyim yake magana, yace akwai karkatuwan zuciya gida biyu ne, akwai na shahawa, akwai na shubuha. Zuciya tana karkata don shubuha, zuciya tana karkata don shahawa. To wanne ne gairillah? Wanne yace karkatuwan zuciya don shahawa, shawar dukiya, shawar mata, shawar wani abu. To wannan shine ake maganar karkatuwar zuciya zuwa ga waɗannan abubuwa, wanda ita zunubi ne babba. Ko da wannan ne kuma kaga annabawa duniya ba ta rodansu, dukiya ba ta rodansu, mata ba sa rodansu, balle a ce mara qulubuhum li ghairillah. In kuma shubha ne wanda shi yake kai mutum biɗa, shawa kuma ita take kai mutum shirka. Shubha ita take kai mutum biɗa, karkatuwar zuciya zuwa ga shubha ita take kai mutum biɗa, karkatuwar zuciya zuwa ga shahawa ita take kai mutum abun kai abun sun karkatuwar zuciya ga duba da shahawa ko kuma karkatuwar zuciya duba da shubha. Ibn Qayyim guda biyu nan ya je, ya kuma malamin da ya kafa ya raba su zuwa ga biɗa da kuma shirka. Zan zo karanta bari in gani insha Allah ta'ala, zan zo gani, zan karanta wajen Allah ya yarda. To wannan magana ta karkata zuciya aikin biɗa ne. Yan biɗa su ake amfani da su kalmar malar qulubuhum li ghairillah ko malar qulubuhum anillah, ana gaya wa yan biɗa kamar yadda ala littafin Nurul Adab, a Nurul Nawadirul Usul fi ahadisir Rasul, Nawadirul Usul fi ahadisir Rasul na Muhammad bin Ali bin Husaini, wanda ya bar duniya shekara 320, kasan ba na yanzu bane, 320 ya bar duniya, 320 ya bar duniya. Muhammad bin Ali bin Hassan bin Bishir Abu Abdullah al-Hakim Tirmizi a cikin Nawadirul Usul, wanda ta fito daga Darul Nashr, Darul Jil kenan, kuma daga Beirut aka buga ta 1992 aka yada ta. To a wani littafin juzu'i na biyu shafi ta 247, in ana yace ana amfani da kalmar malar kulubuhum zuwa ga ahlud dalal kal mushabbiha wal qadariyya wal jabariyya wal jahamiyya, sai yace wa ashbahihim. Malar kulubuhum anan take gudana. Wa abda'u wa dallu anillahi ta'ala, fa inna Allaha iktada lil ibadi islam dinan, wal islam taslimun nafs, wad din al khudu' lillahi ta'ala taslimin nafs ilayhi, qala ta'ala ila akhir ma qala. To a wannan magana kalmar malar kulubuhum li ghairillah tana fadowa ne kan ‘'yan bata batattu da masu kamanta Allah da halitta, da ‘'yan kadariya, da jabariya, da jahamiya, da ire-irensu. Kaga duk ‘yan bid'a ne. Na'am, ake amfani da kalmar malar kulubuhum kamar da Ibn Qayyim ya ambata a game haka ko kuma a dunkule kai.
Sama idan aka ce malar qulubuhum li ghairi llahi, nace shirka ne. Shi kuma in kana so ka kalla a ne aka yi amfani da kalma malar qulubuhum li ghairi ta zama shirka, sai ka zo a shana'atu alamar rada ahadith shafa'a na Abdul Karim ibn Salih Al-Humayd, shi ma juz'i na farko kenan, shafi ta 6, ya kawo wannan maganar anna hadha mahabbatu lil awliya'i. Sannan yake magana akan maganganun yan bid'a, wa zannu anna shirka i'tiqadul khalqi aw ar-rizqi aw at-tadbiri faqat, amma ma yaf'alunahu fa awhamahum ash-shaytanu anna hadha mahabbatu lil awliya. Wuce iyakan da ake, shaidan ya sa musu awhamahum, ya sa musu wahami akan cewa suna ga hakan ƙauna ne ga Allah, wa ta'aliq wa ta'allukan bi jahihim, makalkalewa ne ga matsayin annaba, wa ta'aman fi an kaza kaza, ya kawo da laifa au ka'ahum fi shirki haisu malar qulubuhum li ghairillah. Yace ya fadar cikin shirka a san da zukatansu ya karkata ga wani Allah, li hadhihi al-awsan, ga gumakan nan. Haka mai zaratu tafasir ya kawo shi ma a shafi ta 1962, juzu'i na farko kenan, ya amfana kalmar malar qulubuhum shi anil haqqi ba da an ja'atuhum anbiya, ba da an ja'atuhum bayyinat. Yace karkatan zuciya ga wanda ya karantu, ya san mai kyau da mara kyau. Kaga annabawa sun karantu, sun san mai kyau da mara kyau. Yace to karkatuwan zuciya wanda yake da sani da wanda bai da sani, ya ce daban ne. Karkatuwar zuciya wanda yake da sani, bayan sanin nan tukuna ya karkace, zunubinsa ya fi girma. To ta yaya kuma ka ce annabawa ne, bayan Allah ya ba su annabci, sun san komai a shari'an Allah, tukunna kuma ce malar qulubuhum li ghairillah? Baya cancanta da annabawa wannan, kwata kwata bai halatta ba. Sannan kuma akwai littafi mai suna Al-Mar'atu wal Qiyada, mace da driving, na Ahmad bin Abdul Aziz Al-Hamdan, shi ma yayi magana malar qulubuhum ilaiha, zuwa ga duniya, karkatuwa zuciya zuwa ga duniya. Da yawa dai sun yamfada irin waɗannan kalmomin. Sannan kuma to in an ce zuciya ta karkata ga wani Allah, ubudiyya ce daban, wata ibada don bin son rai, kamar yadda shi kuma Safarul Hawali ya kawo a Sharhu Aqidat Tahawiyya, juz'i na farko, shafi ta 1958, ya ce fa huwa ubudiyatul qalbi li ghairi Allah subhanahu wa ta'ala bittiba'il hawa. Yace idan zuciya ta karkata ga wani Allah, bauta yake wa wani Allah wajen bin son rai. Kaga kenan wanda zuciya sai ya karkata ya koma ga wani Allah, to ubudiyya ce yake, ya bauta ne yake wa wani Allah wajen bin son rai. Son rai ne ya sa ya karkata zuwa ga wannan bautan wani Allah. Ya yi faɗa wannan kalmar a nan gudun. Sannan kuma haka a littafin Zahiratul Irja fil Fikr Islami, shi ma dai na Dr. Safarul Hawali, har yanzu shi ma ya kara ya yi amfani da irin wannan kalmar, kwatankwacin yadda muka faɗa ko kusan wanda muka faɗa shi muka faɗe shi yanzu. Sannan har ila yau aka ce duk sanda ka ga mutum ya karkata ga wani abu, abin da ya sa yake haka shine zuciya idan ta bar Allah, to zai karkata zuwa ga wannan abun. To kaga zuciyan annaba bai taɓa barin Allah ba subhanahu wataala, balle ya karkata ga wani abu. Sai ce walitifatul qalbi li ghairi Allah ta'ala, karkatuwar zuciya zuwa ga wani Allah, kar ya kunu bi sarfi ibadatin tamma wa takunu wasaniyatun kubra. Karkatuwar zuciya zuwa ga wani Allah ta yi ya zama sarrafa ibada ne bil kulliya tamma ga wani abu, wanda kuma babban shirka ne. Yace sai ya kawo ayan inna shirka la zulmun azim. To ne za a jingina wa annabawa? Sai ce wa kar yakunu iltifatul kalbi ila talabil jahi bainan nas, fa hadha utliq atlaqa an-nabi sallallahu alaihi atlaqa an-nabi alaihi istilahu shirk al-asghar. Karkata zuciya zuwa ga wani Allah wajen neman yabonsa, nan ma shirka ne karama. Wanne ne annabi yayi, babban ko ƙaramin? Fa kullul iltifatu lil kalbi li ghairi Allah. Mala ya ce duk inda kaji an ce maka zuciya ta karkata ga wani Allah, Sawa'un kana bi ibadati ghairi llahi aw bi milil qalbi ila sana'il makhluqina. Bautan Allah ne, neman yabon mutane ne, kowanne ne ma ne, fa huwa zulmun, zalunci ne. Yu'aridul qist, yana karo da adalci. Alladhi ja'a bihi al-anbiya, wanda annaba suka zo yana cin karo da shi. To da Allah, wanne za a jingina wa annabi? Wanne ne karkatuwa zuciya kuma li ghairi llahi? Kalmar li ghairi llahi ta fi muni, ita ce ta kawo babban barnan a gurin. Li ghairi llahi babban magana ne. Ina ma a ce malar qulubuhum ila dunya, malar qulubuhum ila shahawat, dan dama shi ma dan haramun ne, amma wallahi dan sauƙi sauƙi. Amma ka ce li ghairi llahi. A cikin Hilyatul Awliya shi ma na Asbahani kenan ya kawo, yace aka jingina Zunnunul Misri, kamar yadda Yusuf bin Husayn ya kawo, ya kulu samitu Zannun ya kulu, yana cewa la yatafakkaru al-qalbu li ghairi Allah, zuciya ba ta tafakkuri da wani Allah. Duk sanda kaga zuciya ta kwankwadawa wani Allah ƙofa, in kaga hakan ta faru, ba ta faruwa, in kaga ta faru, illa idza kana alaihi uquba, sai idan akwai uquba a kanta, to sai ta karkata ga wani Allah. Kaga malamin ku ne wannan, malamin ku ne. Kaga da ya faɗa kalmar karkatuwar zuciya zuwa ga wani Allah, me yake kawo? Shine annabi yayi wanda ya ware tsakanin karkatuwar zuciya gida biyu, biɗa da shirka. Akwai fawaidul al-mukhtara min durusi fadil shaykhina al-sheikh, kamar yadda ya kawo, kamar yadda na ga cikin littafin Urshif ya kawo na dirasatul fiqhiyya kenan, na usulul fiqh da sauransu, aka tattara, malamai da yawa suka tara suka kawo a wannan littafi a juz'in ta 13 kenan, shafi ta 335, yake cewa yana magana akan karkatuwar zuciya zuwa ga wani Allah, zuwa ga son wani abu ko kin wani abu. Sai ya ce wal ibadatul bid'iyya wal ibadatul shirkiyya. Yana kawo misali, ya ce ibada na biɗa da kuma ibada na shirka. Sai ya ce wal ibadatul bid'iyya, ibada da na shirka ne, hiya ta'alluful qalbi lillahi, zuciya ta karkata ga wani lillahi, ta karkata ga Allah, zuciya ta karkata ga Allah, amma bimtisali gairi khitabi shar'i ma'al hubbi wa zulli lahu. Zuciya ta karkata, yana magana menene biɗa, ibada ta biɗa shine ya ce ibada ta biɗa shine zuciya ta karkata ga Allah cikin me? Cikin makalewa abunda shari'a bai faɗa ba, don so ko don kaskantar da kai. Kaga mutum zai yi abu kuma don Allah yake yi, kuma zuciya guda yake yi, soyayya ne yake sa yi haka, amma kuma abun shari'a bata koyar da wannan abun ba. Kaga zuciyar na Allah ne, amma aikin ba na shari'a ba ne. Yace wannan shine ibada na biɗa. Sai ya ce ibada kuma na shirka hiya ta'alluful qalbi li ghairillah. Duk inda ka janta maka ibada na shirka ne, to shine zuciya idan ta karkata ga wani Allah. Yanzu kaga munin shirka, kaga abin da zai haifar in ka ce zuciyan ta karkata ga wani Allah, to fa zai haifar kenan shine shirka. Yace hiya ta'alluful qalbi li ghairi Allah bimtisali khitabi shar'i ma al-hubbi wa dhulli lahu. Shirka, mutum yayi ibada wanda kila shari'a ne ta koyar ayi sallah, ayi shari'a ne ta koyar, amma ayi ba don Allah, ba don Allah, ayi wa wani Allah. Abunda Allah ya fashi yayi umarni ayi masa, sai ayi wa wani Allah. Yace wannan shine shirka. To wannan shi magana ne na ɗaya daga cikin malamai, karkatuwa zuciya zuwa ga wani Allah. Sannan kuma a talab du'a min al-akharin, shi ma ya kawo maganan nan, yakunu fihi mailul qalbi li ghairillah. Yana magana akan makari.
Talabu du'a min al-ghairi fihi tarkul afdal wa huwa du'a Allah. Neman addu'a a wani Allah, a wajen wani Allah, yana haifar barin babba ne a koma ƙarami. Wa fihi fitnatul lil matlub, kuma fitna ce a ciki ga abun da aka nema. Fa innahu man yus'alu da'iman, duk sanda wanda ake tambaya ko yaushe, ya gataru bi salahihi wa ya'muru bi makrillah, in ana roƙonsa to fa zai rudu da salaharsa, yana ga shi mutum ne mai kyau, kuma zai amintu da azaban Allah. Wa kar yakunu fihi mailul kalbi li ghairillah, kuma a cikin akwai karkatan zuciya zuwa ga wani Allah. In zaka roki wani Allah, to daga ciki akwai karkatan zuciya zuwa ga wani Allah. Sannan kuma littafin wani littafin daban mai suna Al-Mafsal fi Fiqh Da'wati ila Allah Ta'ala na Ali Naif, shi ma juzu'i na 15 kenan, shafi 234, yake cewa wa inna mimma yusrifu an hadha al-maqam al-azim, abuna zai karkata da mutum a wannan babban matsayi, wa hadhihi al-ubudiyya al-uzma, wannan ibada babba, shine at-ta'alluq bi ghairillah, makarkale ma wani Allah. Ya faman ta'allaka bi ghairillah, duk wanda ya riƙe wani Allah, min suratin aw zatin, na sura ko na zati, faqad sarafa al-qalba li ghairillah, lalle ya juya zuciyarsa zuwa ga wani Allah. Kenan kaga sarrafa zuciya zuwa ga wani Allah shi ke kawo shirka, shi ke kawo kama wani ba Allah ba, shi ke kawo dogaro da wani ba Allah ba. Kamar da Ali Naif ya kawo wannan gurin, littattafai ne da yawa, Ma'alatul Khitab ya magana akan iltifatul qalbi li ghairillah, karkata zuciya zuwa ga wani Allah, ya magana akan juzu'i na farko kenan, shafi 3. Sannan kuma littafin Nasaihul Galiya na Shankiti kenan, juzu'i 40, juzu'i 46 kenan, shafi ta 14, ya magana akan karkata zuciya zuwa ga wani Allah, ya yi kuma magana akan laifin hakan, aibanta hakan, babban aibi ne a ce hakan ya faru da mutum, balle annabawa. To zukatan annabawa tataccen zuciya ne, kamar yadda kuka ce zukatan waliyai al'autat tataccen zuciya ne, ba ruwanta da duniya, ta yi fanayi ga Allah. Kamar da haka aka kawo, aka rubuta, aka yi ta magana a kai. Sharani ya kawo, Ibn Arabi ya kawo akan zukatan auta irin zukatan annabawa ne, ba ruwanta da duniya. To zukatan annabawa ko zukatan ma'aiki duka sarkakken zuciya ne. Da yawa daga malaman tafsiri suna faɗa, sanda mala'ika ya zo zai wanke wa annabi zuciya, karon farko ya zo ya wanke zuciyan annabi ne don ya zama irin zukatan annabawa. Da yawa haka suke faɗa, da yawa haka suke faɗi ƙarƙashin faɗin Allah, alam nashra laka sadrak. To zukatansu fayau take, wankekkiyar zuciya ne, musamman mana mayanki baya kuskure wannan zuciyar, baya karkata ga wani Allah kwaf wannan zuciyar. Dama abu biyu ne, inna nafsa la ammaratu bisu, zuciya ita take umurtar mutum da abun da ba shi ba, ba na annabi ba, to sai dai na wani. Haka shaidani shi yake sa mutum yayi wani abun da ba na Allah ba, to ba na annabi ba, don nashi musulmi ne, baya kawo sai shawara mai kyau. To me zai sa zukatan annabi ko annabawa ya karkata ga wani Allah? Me yake sawa bayan ba su da wannan problem gaba da kaf? Kaji malaman sharha da suke wa hadisin inna aynayya tanamani wala yanamu kalbi, idanuna suna yin bacci amma zuciyata ba ta bacci. Kaji malaman sharha me suka fara ƙarƙashin wannan kalmar, duba da zukatan annabawa ko zuciyan annabi da ya ce wala yanamu kalbi, zuciyana baya bacci. Dan Allah me malamai suka fara game da wannan magana? Balle tukuna zuciyan annabi ko zuciyan annabawa ya karkata ga wani Allah. Sannan me ma'anan karkatuwa zuciya zuwa ga wani Allah da kalmar ligairillahi? Je ka rubuta Al-Hujja fi Bayanil Mahajja, juz'i na 1, Shafi 541, menene ma'anar karkatuwa zuciya zuwa ga ligairillahi, sannan kuma yaya zukatan annabi da annabawa yake? Sai ka ji magana na kawo na yanzu, shakku sadri wa gaslul kalbi, ka ga yadda ake magana baje kolin magana akan zukatan annabawa a gurin. Ka duba Umdatul Kari, sharhin Sahih Bukhari kenan, juz'i na 4, shafi ta 50, ka ga yadda ake magana akan yadda Allah ya girmama zukatan annabawa, musamman zuciyar annabi, wajen wanke ta da kulata da ruwan zamzam da sauransu. Zuciya ce fayau yake magana, baya karkata zuwa ga wani Allah. Kamar yadda shi da kanshi ya kawo maganan yadda zukatan annabawa yake. Wanki na biyu aka ce zuciya ya koma irin zuciyar mala'iku. To shine Ibn Qayyim yake faɗa, ya ce halittar Allah, akwai halittar da zuciyarsa a cikin shahawa da shubha kullum take, su ne dabbobi, shubuhat kai, shahawat kai, an halice su bisa ga shahawa, ba hankali, dabbobi kenan. Wani kuma halittar an halice shi hankali ne zalla, ba shahawa, mala'ika. Shi kuma mutum daga cikinsu akwai mai shahawa, shahawa zai gallabe shi ya shiga jerin dabbobi. Akwai wanda kuma hankalin zai gallabe shi ya shiga jerin mala'iku. A nan aka ce kuma zuciya ne da aka wanke ya zama zuciya irin na mala'iku ne. To me ma'anan karkatuwarsa zuwa ga wani Allah? Tunda aka ce ɗaya cikin biyu ne ke kawo haka, ko shahawa ko shubuha. Annabawa shubuha yana ɗaukan su ne? Annabawa shahawa yana rinjayen su ne? Je ka duba littafin nan Umdatul Kari an kawo, je ka duba Nihayatul Ijaz an kawo, juzu'i na farko kenan, shafi 249. Je ka duba kuma har ila yau littafin Muntahal Su'ul ala Wasa'il Rusul ila Shama'il Rasul sallallahu alaihi wasallam, na waye? Na Abdullah ibn Sa'id ibn Muhammad Abbad Al-Lahaji, shi ma juzu'i na 1, shafi 253, ya magana kan zukata, sai kuma ya magana akan zukatan annabawa, sai kuma ya magana akan zuciyar annabi. Yace ana kamanta shi da farin wata, ana kamanta shi da rana don mutum ya fahimta ne, amma kuwa zuciyan ya fi rana, ya fi farin wata, saboda rana yana disasewa, farin wata yana disasewa, ma zuciya annabi ya ce la kusufa laha, ko kuma ya ce qulubul anbiya la kusufa laha, zukatan annabawa kakab baya rufuwa, kusufi baya kama shi. To ina magana ne gairi Allah a wannan gurin? Ina magana ne gairi Allah? To wannan maganar da shau ya yi amfani da shi, wannan maganan kuskure ne babba. Za ku ga kamar kaga kun ga magana Umdatul Kari da nake magana kenan a shafi ta 50. Kun ga ba Umdatul Kari, sharhu Sahih al-Bukhari, a wannan juz'i shafi ta 50. Shafi ta 50. Shafi ta 50 a juzu'i na 4, afon, a juzu'i na 4 kenan, juzu'i na 4, shafi ta 50, Umdatul Kari, juzu'ur rabi kenan wannan. Kun ga wa juzu'ur rabi? To shafi ta 50, a wannan shafi za ku ga a daidai wannan gabar ya yi magana akan zukata annabawa yadda suke, musamman kuma zuciya annabi sallallahu alaihi. Kun gani anna zo kira fi hadal hadisi anna sadrahu, zuciya annabi gusa bi ma'in zamzam, an wanke da ruwan zamzam. Kuna ga da ake a rubuce, ya wanke da ruwan zamzam. Wa kalbuhu bis salji, an wanke zuciyan da kankara. Sai ce zan amsa bi anna gusila bis salji awwalan, an wanke da kankara karan farko. Me yasa? Don ya samu yakini, yakini ya samu shiga zuwa ga zuciyan annabi sallallahu alaihi. To kuma wannan kuma yakinin ya shiga zuciyar annabi don ya samu shiga halaran Allah. To wanda ya shiga halaran Allah, Wanda zuciya ya kashi ga halaran Allah, dan Allah yana gafala, zuciya duniya tana ɗaukansa, zuciya zai karkata zuwa ga duniya, zai karkata zuwa ga ligairillahi, ga wani Allah. Hakan zai yana faruwa. Haka mai tasirin ruhil bayan shi ma ya yi magana cikin faɗin Allah subhanahu wataala, wa ya qawmi astaghfiru rabbakum. Kuma ya magana kan zukatan annabawa bil kulliya yadda take da sarki, duniya ba ta ɗaukan su. To waɗannan maganganu ne kadan wanda zan iya kawo su a lokacin nan kenan. Kila da yawa akwai wanda ban kawo su ba tabbas, amma ba don kuma ba, kawai don hakan ma ya wadatar ne zan sai a wannan gurin. Kuma zan buɗe layi wanda yake da sokaci akan kowanne cikin wanda muka faɗa. Na farko na maulidi, shan wata bai taɓa yin maulidi ba, iyayensa ba su taɓa yi ba, halifan farko bai taɓa yi ba. A nan za ka tattauna, kana da wannan daman. A za ka tattauna na wanda muka yi magana yanzu na cewa zukatan annabawa yana karkata zuwa ga wani Allah, nan sai Allah ya jarrabe su. Shi ko jarrabawan Allah nabi ya yi magana, ashaddu nasi bala'an al-anbiya summa salihun summa al-amsal fal amsal. Wanda sun fi kowa jarrabawa mai nauyi shine annabawa, sannan wanda suke kamar da su nagartattun bayi. Annabi ya ce yubtalal mar'u ala hasabi dinihi, mutum yana ana jarraba shi bisa ga iya addininsa da imaninsa, nan za jarrabe shi. Annabi ya ce idan imanin ya kai intaha, idan ya kula addini, to jarrabawan ya zo da girma. Idan ya riƙe addinin soko-soko, to ya jarrabawan ya zo kadan kadan haka. Haka ma yake ya fara. Amma shi kuma ya ce in ka ga Allah ya sauko da halittu yana jarraban annabawa da irin su, to annabawan ne zuciyan ta karkata ga wani Allah. To shine sai muka ce a zuciyan annabi da annabawa ba sa karkata ga wani Allah, don kalmar ligailillahi akwai babban magana ƙarƙashin ta, shi yasa baya dacewa da annabawa sab. To sai ka tattauna akan wannan. Na uku ma bari ma buɗe makofan gaba ɗaya, in dai mu muka yi magana akan jawahirul ma'ani daga na farko zuwa na 24 yau, kana da dama ka buga kowanne kai magana akan ta, kana da daman nan tab an baka. Don akwai masu cewa ka ɗauka jawahir ma ba mu sani ba ne, kaza kaza ne, za mu fara yi maka raddi. A kar ka je kan shafin ka kana yi mu raddi, ta zai yi nisa, hau kawai sai kai mu raddi a nan gane a zaune, kuma ga jawahir ma'anin dukkansu a gabana. Sai ka zo da mai cewa wanda yake faɗa dan wai ni mu ne muka buga, wai dar fikri ne, wai mu muka buga, wai jawahir ma'ani mai kyau din shine wai wanda takikin Aliyu Sise yayi. To sai ka zo da shi shirin, ka zo da shi wanda shine mai kyau, kake gani mai kyau ne, sai ka zo da shi sai mu tattauna kai. Wannan shine. To yanzu za mu buɗe layin kira ga yan uwa insha Allah ta'ala, sai mutane su yi sokaci a kai, wanda zai kira ya magana ya kira ya magana a kai. Muna zuwa yanzu za mu buɗe layin insha Allah.
The Bluetooth device is ready to pair. The Bluetooth device is connected successfully.
To yanzu kana da dama kai kira don mun buɗe layin yanzu insha Allah. Kana da dama ka kira mu tattauna akan abubuwan da muka faɗa. Yayi ga wani dan uwa Ya ajiye lamban kira. Bari mu kawo shi kasa. To yanzu za ka yi ka kira, kamar da kuka ga lamban kira aka ajiye 070 48 45 38 20, 070 48 45 38 20. Sai ka kira mu tattauna insha Allah. Ka kira ta WhatsApp, babu direct call, WhatsApp za ka kira. Ka kira WhatsApp. Kira. Wani ya kira happy Maulid, ya tura happy Maulid. To ba matsala mu ba ne wannan. Sani ya rage maka da happy Maulid naka. Mu da cewa muka ka kira dai mu tattauna in za ka iya. Akwai wani dan uwa wanda alal hakika ni ban san shi ba, ina ga Musa Jibrin ne ko Jibrin Musa, Musa Jibrin ne ko Jibrin Musa. Ina ga sakonsa a kullum, yau kusan kwana 40 ko 50 ban sani ba. In yana ji na, to godiya da jinjina zuwa gare shi. Musa Jibrin ko Jibrin Musa, gaskiya ban san ka ba, ban san inda kake ba, ban san fari kake ko baki kake ba. Na bibiya in san ka, ban san ka ba. Na duba comment so da yawa ko zan ga wannan sunan, ban gani ba. To dai duk da yake ni ban san ka ba, amma Allah ya san ka inda kake. Allah ya biya ka da mafificin sakayya. Jazakumullahu khairan. Yau kusan kwana ya kai 50 zuwa 60 haka in ban manta ba. Ina kallon sakonka a kowane wayewan gari. Allah ya biya ka da mafificin sakayya, jazakallahu khairan. Da yawa daga 'yan uwa layi abu dai fa jama'a fa. Layin abu dai ne fa. Na ji shiru ko network ne na wanne ko ya ne na ji shiru dai. Ban ga wani ya kira ba, na ga wani ya kira kuma shi yanzu ya yi miss call. Ga wani ya rubuta lambar ma dangwale dangwale. 070 48 45 38 20. Masha Allah. Ya yi kyau. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Masha Allah, da wa muke magana?
Kuna mana da Jibril Marafa daga nan Doso.
To Jibril Marafa, muna marhaban da shigowanka. Kana tare da Al'ilmu zai turfata a wannan layin.
Muna yi muku godiya kuma da aikin da kuke yi, Allah ya saka da alkhairi.
Allah ya saka mana gaba ɗaya da alkhairi, Malam Jibril.
Allah kuma ya ƙara wannan shahi ya ci gaba.
Amin ya rabbi wallahi, amin ya rabbal alamin, Malam Jibril.
Muna bai da kusa da kawo kowane lokaci.
To Allah ya tara mu cikin ladan gaba ɗaya, malam.
Allah ya ba da sa, Allah ya sa a dace.
Amin, amin, amin ya rabbal alamin.
Na kira ne da gaida ku.
Godiya muke, Allah ya saka mana gaba ɗaya.
Mun gode ƙwarai, Allah ya saka alkhairi.
Amin, shukran, hayyakumullah.
Masha Allah. To assalamu alaikum wa rahmatullah.
Barakallah.
Shi daga network ne? Network din ne ba abun nan ko dai yaya ne, ban sani ba, wallahu alam. Idan dai network ne, to sai mu buɗe direct call ɗin shi ma mu gani. Don ba ma son buɗe direct call. Idan muka buɗe direct call ɗin, yana hana masu WhatsApp ɗin magana. Idan har network ne, za mu buɗe direct call. In kuma ba network ba ne, sai mu gani. To, na ga alama abun sai a hankali kenan. To, duba da wanda, ga kuma wanda yake ganin zai iya taimakawa shafin Al'ilmu Zinatul Fata, bari mu ajiye account number. Ga wanda yake da kwaɗayin taimakawa shafin. Kamar yadda wani dan uwa ya kira daga Niger, akwai wayanda suke cutansu da sunanmu, suna karɓa su ci. To duba da wani yan uwa suka kawo wannan shawara, muke ajiye account number. Gudun kar azzalumai irin wannan su faru. Mu ba mu da wakilcin kowa da muka wakilta, ana ba shi kuɗi da sunanmu, wannan ba wanda muka wakilta. Idan ka ga za ka taimakawa shafin, to a nan muke ajiye account number. In kana da dama ka taimaka, in kana so ka taimaka a nan. Kuma bayan wannan kar ka ba kowa da nufin wai ya ba mu, ba mu da wakilci a duniya. 'Yan audio suna cewa faɗa 0000 350497, Jaiz Bank. Ina ga to kiran nan zai wuya. Bari mu je mu buɗe direct call mu gani. Kila ko network ne baya abun nan. Bari mu buɗe direct call. Kila daga direct din za samu. In an kira zai shiga. Mun buɗe direct call, in dai WhatsApp ne network ne ba kyau, to kana da dama ka kira direct call. Kana dama yanzu ka kira direct call ko kuma ta WhatsApp. Duk wanda kake so zai maka. Idan network ne ba kyau, yawwa.
Ko kuma ta WhatsApp. Duk wanda kake so zai maka. Idan network ne ba kyau, yawwa.
Assalamu alaikum.
Duk wanda kake so zai maka. Idan network ne ba kyau, yawwa.
Na ga sai kai ka kara kira. Ka kara kira. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Ka dan daga muryar naka, muryar naka ba ma ji, yana ya kasa da yawa.
Malam Ahmad, barka da
Barka da ya yau.
Lafiya kalau.
Aga muryar naka ya kasa da yawa ko daga sabis ɗin nan.
Na'am, ina maka fatan alheri, barka da warhaka.
Godiya nake tare da kai, ya ayyuka to?
To alhamdulillah, sai ku da.
Barakallahu fikum.
Ya ƙoƙari ƙoƙari Allah.
Amin ya rabbi, alhamdulillah, amin ya rabbal alamin.
Godiya sosai, muna ji kuma da
To alhamdulillah, Allah ya tara mu cikin ladan gaba ɗaya.
Saka da alheri.
Amin amin, barakallahu fikum. Amin ya rabbal alamin. Assalamu alaikum.
Alaikum salam Malam Ahmad, muna lafiya.
Lafiya mana Jibrin, ka kara zuwa.
Masha Allah, ni ne ƙara dawowa kuma.
Eh ƙwarai, shi nake faɗa.
Ice kaman da farko da kuka ce cewa Ahmad Tijjani bai taɓa yin maulidi ba.
Eh.
Kidan kaman babu maulidi ke cikin ɗarikar Tijjaniya ko kuma me ake nufi da wannan?
Eh, abin da yake faruwa a littafin Jawahiru Ma'ani an kawo gurare shida. Da suke cewa Shehu Tijjani bayan bida kwata-kwata. Har a gidan shi bai yarda a yi bida ba. Duk abin da Eh, duk abin da aka yi zai ce da su ina kuka samu dalili kuna yi.
Gaba ɗaya.
Kuma aka ce halinsa Qur'ani ne, ba abin da Qur'ani ya ce yayi da bai yi ba, ba abin da Qur'ani ya hana da bai hannu ba. Kaga inda haka ne kamata ya fi kowa fahimtar ayar da suke magana akan maulidi.
Gaskiya.
To amma kuma bai zo ya aiki da shi ba, to wannan zai nuna cewa maulidi bidiya ne a wajensa. Wannan shine magana.
Allah ya saka alkhairi.
Amin, na gode sosai.
Na gane ƙwarai, na gane. Allah ya saka muku alkhairi.
Amin, barakallahu fikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ilmu
Eh, ya ne, ina gaisuwa, ya yau? Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Yawwa, muna jin ka yanzu.
Salam.
Muna jin ka. Muna jin ka fa, muna ji ne.
Kuna okay, malam Amina wuni.
Lafiya lafiya, ya yau?
Gajiya.
Alhamdulillah, ya zafi to?
Da lokaci. Amma yake magana daga Maiduguri.
To baba na, muna jin ka, bismillah.
Malam ina fatan alheri sosai mutuka da gaske.
Amin, godiya muke, Allah ya saka mu cikin ladan gaba ɗaya.
Amin, Allah ya baka abin da kake so a duniya da lahira.
Allahu akbar. Amin ya rabbal alamin, tare da kai. Amin ya rabbi wallahi.
Sosai, Allah ya baka zuriya ta ba.
Alhamdulillah, Allahu akbar. Amin ya rabbi, amin ya rabbi.
Allah ya baka yaran da ka masanin hadisi, masanin fiqh, masoya manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Tare da kai, tare da kai baba.
Allah ya baka abin da kake so duniya da lahira.
Amin wallahi, addu'a ka ya faranta mu rai. Amin ya rabbi wallahi, jazakallahu khairan.
Ya mutu daga garin ku daga Borno.
Godiya nake ba da mu, jazakumullahu khairan.
Taka.
Tabarakallahu fikum.
Thank you. Mun gode, mun gode.
Insha Allah.
Jama'a, na ga magana sai dai mu yi ta gaisuwa kawai mu tashi, kawai da dan wa yake faɗa. Wai dan wa yake cewa sai dai mu kira mu yi ta gaisuwa ba dai su kira ba. To ina ga yanzu nan ma haka ne. Don na ga shiru, komai baya motsawa ɗin nan. To duba da haka, ina ga ni ma zan yi fatiha insha Allah ta'ala. Tunda ba mai kira mu tattauna tattaunawa ta ilimi, sai bayan ka sauka kuma mutum ya zo yana surutu. To Allah da ya saka mana gaba da alkhairi. Abinda muka yi daidai, Allah ya ba mu ladansa gaba ɗaya. Kuskuren da muka yi kuma Allah ya yi mana gaba ɗaya. Subhanaka Allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masha Allah.